الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم. إن شاء الله za mu ci gaba daga aya ta 13.
Na'am.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم شرع تعالى في بيان تكميل لقمان لغيره بعد بيان كماله في نفسه. Wato sannan Allah ya shiga bayani wajen bayanin kammala na shi Luqmana ga wani shi. Bayan shi an yi bayanin cika shi ya cika ga irin nashi an da abin da Allah ya bashi. Fa inna la'ika, abin da ya fi dacewa an yakmila awwalan, ya zama ya cika da farko fi nafsi ga kanshi. Summa ya tani bi takamili gairihi, sannan ya koma ya mai da hankali wajen cika, wajen ya kammala wani shi, wato ya shirya da wani shi ko kuma ya sashi hanya mai kyau. Faƙala ya ce, wazukur, ka ambata, idh qala Luqman libnihi, lokacin da Luqmanu ya ce ma ɗan shi, ismuhu Mashkam, sunan ɗan Mashkam, wakila An'am. Fa inna tarbiyatul abnai, lallai tarbiyya ta 'ya'ya, wajibatun alal abai, wajiba ce akan iyaye. Tarbiyyar 'ya'ya wajibi ne akan iyaye. Wa tarbiyatu ghairi ahlil insan, amma tarbiyya ga wani mutum, wato ba 'ya'ya ba, fardu kifaya, wannan fardu kifaya ne, illa iza lam yakun hunaka murabbun gairahu, sai dai in babu wani mai tarbiyya in ba shi ba. Fa ya ta'ayyanu alaihi, sai ya zama wajibi a kan shi ba da taqdimi ahlihi, shi ma ya zama bayan gabatar da mutanen shi tukunna, al-asbaq fal asbaq, wanda ya fi kusa da wanda ya fi kusa, sai ya shiryar da su tukuna sannan ya koma wani wuri. Misal qawluhu ta'ala, misalin kan magana Allah da ya ce, wa anzir ashiratakal aqrabin, kayi gargaɗi ga 'yan uwanka ko jama'a ka na kusa, wato mafi kusa. Wa huwa ya'izuhu, to yana yi ma dan shi wa'azi, yace ya bunayya, tasghirun, ya idan nan tasghirun ishqaqun ko to amma ishqaqi ni na ba ti din tasgiri ne, wato na tausasawa, kamar dai dan ƙaramin yaro. La tushrik billah, kada kai shirka da Allah. Ina da wani karka yawa yawa na tausayawa ne.
Da ishfaqi ba.
To ishqaqin wato dan tausayawa, cewa kai dan yaro, la tushrik billah, karka shirka ga Allah. Kaga yana jawo hankalin dan shi dan ƙarami, yana jawo hankalin cewa karka shirka ga Allah. Inna shirka billahi, lalle shirka da Allah, la zulmun azim, zalunci ne mai girma. Li'anna taswiyati baina man yastahiqqul ibada, domin daidaitawa da wanda ya cancanci a bauta mashi, wa man la yastahiquha, da wanda bai cancanta a bauta mashi ba, wad'ul laha fi ghairi mahalliha, ya zama an aza wannan a inda bai dace ba kenan. Kayan ka ce ka bauta ma, ka haɗa Allah da wani, kai wato ba daidai ba ne. Fa huwa zulmun azimun, zalunci ne mai girma wannan. Fawal tarbiyya, farkon tarbiyya, nahayun, hani ne an ya ƙal murabba, saboda kada shi wanda ake matarbiya ya auka fil ishraki billahi, wato wajen shirka da Allah.
Wa zalika asasun bina'ut tarbiyya, wannan shine foundation na ginin tarbiyya. Wato da farko za ka sa ɗanka ya gane cewa ba a bauta ma kowa sai Allah kawai. Ya zama ‘ya'yanka ko kuma ɗanka ya riga ya samu irin wannan tarbiyya, sannan sai a ɗora shi akan ƙarin bayani. Na'am.
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير.
Wa wasayna insani bi walidayhi, wato Allah ya ce mun yi wasiya ga mutum ga iyayen shi. Wannan itiradun fi asna'i wasiyyati Luqman, gittawa aka yi da wannan magana a cikin wasiyar da Luqman yake ma ɗan shi. Don me? Li bayani, don bayani anna haqqul walidain, cewa haƙƙin iyaye yattba'u a haqqul lahi fi rutuba, yana biye da haƙƙin Allah wajen daraja. Kenan daga haƙƙin Allah sai haƙƙin iyaye. Fa yajibul muhafazatu alaihi, wajibi ne a kiyaye wannan haƙƙin iyaye ba alaihi ba to ba da hifzi haqqul lahi ta'ala, bayan kiyaye haƙƙin Allah madaukakin sarki. Ai amarnahu, muka umarce shi, shi da an yi birrahu ma, ya biyayya ga uwa, ya biyayya ga uba. Wa hamalatu ummuhu, uwar shi ta ɗauke shi, fawahanat, ta shiga cikin rauni, ta wahala, wahanan wahala akan wahala, ala wahani, wato wahala kuma akan wahala. Ai da'ufat, ta yi rauni lilhamli, saboda wajen ɗaukar ciki. Kun gani mace da ciki tana tafiya, wani lokacin za ga abin tausayi in cikin ya girma, tana runguzawa haka nan za ka ga tana ta abin nan. Wada'ufat, sannan kuma ta yi rauni liɗarki wajen ciwo na wajen haihuwa. Akwai ciwo kun san wurin haihuwar nan ko, wanda a ce ai jiya tana asibiti, jiya ba ta lafiya, an haihu ba dai haihu ba, tana dai tana murɗawa. To irin wannan ciwo. Wada'ufat lil wulada, kuma ta zo haihuwar kuma ta samu wannan rauni ha ila wannan ciwo, wannan wahala. Wa fisaluhu, sannan bayan an haife shi a ce kuma a nemo mama a shayar da shi mama, ana nan ana ta wannan har sai an kai za a ce a yaye shi. To za a yaye shi, ai faɗa mahu fi amain, a cikin shekara 2 za a har ya kai shekara 2 shine cikakke kenan, ya cika lokacin yayewa. To a yaye shi a wannan lokaci. Kun ga duk wancan tsakanin goyo, menene, yaro ya tumbuɗi ya duk abin da ya yi ma uwa, tana nan tana ita ba ruwanta kawai, tana ma cin abinci ya zo ya tumbuɗi cikin abincin ta share ta cinye, da dai sauran irin wa'annan wahalhalu na wajen uwa. Wa qulna lahu, to sannan muka ce mashi anushkur li, inji Allah ya ce ka gode min, wali walidayka, da kuma iyayenka guda biyu, ilayyal masir, makoma gare ni take, inji Allah, ai almarji'u. To Allah shiryar da mu. Kenan magana iyaye wannan magana ce babba. Kenan mu ana daidai yanzu kun ga yadda ake ci gaba, wani ɗan ma zai iya ganin uban ya gamshi magan magana, wani ma bare ma uwa wadda aka fi rainawa, a zo a ga a ce a kalle ta kawai, a yi mata magana, a yi wata wulakanci wani lokacin. Haka wasu 'ya'yan da yawa mun gani an zo har da irin shari'a shari'a nan mu ce an ce muna yi wai wannan ya gama uwar shi bakan magana, ya yi mata kaza, ya yi mata kaza, ta zo tana kuka, amma wai shi dan bai damu ba. Kai wani lokaci ma can kwanaki ko 'yan shekaru ne ya an kashe ka ɗaya ko biyu, sai ga wasu 'ya'ya guda biyu, 'ya'yan uwarsu, amma wai sun hana ta zama gidanta, sun ce sun kashe ta ma, wato ta hana su zama lahiya. To malam, wannan musiba ya wuce wannan. To Allah dai ya tsare mu.
آمين.
Na wa in jahadaka.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم، ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am, wa in jahadaka ala an tushrika bi, duk da haka nan Allah ya ci gaba da bayani, in suka yi ƙoƙari su iyaye uwa da uba sai ka yi min shirka, su da suka haife ka suka ce kuma ka zama ka yi shirka da ni, ma laisa laka bihi ilmu, wanda kai baka da ilimi akan wannan wanda ya dace da shari'a, ai muwafaqatan lil waqi, wanda bai muwafaqa da abin da yake aukuwa, fala tudihu ma, kar ka biyayya gare su. Wato duk da wannan da aka ce ka bi uwa ka bi uba, amma har in suka ce sai ka yi shirka, to kar ka yadda kai masu biyayya, a nan babu biyayya. Fala tudihu ma, inji Allah. Amma wa sahibuhu ma fi dunya ma'rufa, amma da haka nan kai tare da su ka taimake su a nan duniya da kyautatawa, kai sahib ka abuce su da kyautatawa, wato ya zama kana nan kana taimaka musu a cikin abubuwa bil ma'ruf ay al birri wasila, da sadar da zumunci da kuma biyayya. Ma'ana ka zo ka ɗauko masu wani abu, ko ka ba su wani abu, ko ka taimaka musu da wani abu. Wata bi sabila, amma ka bi hanyar ai ɗariƙu man anaba ilai, wanda ya koma, ai raja'a ilai, ya koma gare ni bi da'a, ga da'a. Wato ka bi duk wanda ka ga yana da'a, wanda yake yana kan da'a ga Allah, to shine ya kamata ka mai biyayya, wato ka bi hanyar shi. Ilayya marji'ukum, ilayhi marji'ukum, ilayya marji'ukum, makomakku tana gare ni, da kai da iyayen har ma wanda kai in ka bi hanyar shi. Fa unabbi'ukum, sannan zan ba ku labari ma kuntum ta'maluna, abin da kuke aikatawa. Fa ujazikum alayhi, sakamta muku akan shi, imma ya bisawabin, ko dai da lada, in kana khairan, in dai kun yi aikin alheri zan sakanta muku da lada, aw bi iqabin, ko kuma da hukuba, in kana sharran, in ya zama kun aikata sharri. To Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mu mu aikata alkhairi. Sun maraja siyaqu ila kalami Luqman ibn, sannan nan kun ga an gitta da magana Allah kuma dai duk tarbiyya ce ga 'ya'ya. Sannan ya koma magana shi da ɗan shi, faƙala ya ce:
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
Ya bunai, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, in taku misƙalu habba, wato in ka yi ɗabi'a mummuna ko yaya take, daidai ƙwayar habba, a habbatin min khardalin, ƙwaya ta komayya, fatakun fi sakratin, wannan ya ƙwaya a ce tana cikin dutse ne, aw fi samawati, ko kuma wannan ƙwayar laifin da kai tana cikin sammai, aw fil ardi, ko kuma tana cikin ƙasa, ai fi akhfa makani min zalika, ko kuma wanda ya fi ɓoyuwa wani guri can aka je aka ɓoye wannan ɓannar da kai. Allah ya ce ya ati biha Allah, Allah zai zo da wannan abin da kai mummuna. Ta fa yuhasabu alaiha, kuma Allah zai hisabi a kanta. Kun ga ana ma yaro tarbiya ko? Amma da yaro tarbiyyar nan, to ai mu ake ma tarbiya. Wa kazalika, haka nan alkhaslatul hasana, in kai ɗabi'a mai kyau, kai ɗabi'a mai kyau, kai aikin alkhairi, ita ma faisibu alaiha, Allah zai sakamta a kanta duk inda take, ko tana sama ko tana ko a ina kai, in dai kai ɗabi'a mai kyau, to Allah kuma zai sakamta maka akan wannan. Inna Allah latifun, Allah latifun ne, matausawa ne, bi istikrajiha, wajen fito da wannan abin da kai aikin kaɗin na alheri ko na sharri. Khabirun, kuma masani ne, sannan ya ba labarin, ai masani ne bi makaniha, da inda kai wannan aikin alherin ko kai sharrin, wa miqdaruha, da kuma gwargwadon wannan aikin naka na alheri ko na sharri. To Allah ya taimake mu aikin alkhairi. Na'am.
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
Ya bunayya, ya kai ɗana, aqimi salata, kai sallah. Kun gani kamar yadda aka ce kuma mu ta ƙoƙari mu sa ayyan mu su yi sallah tun suna kanana. Wa amru bil ma'ruf, kuma ka umarce da bil ma'ruf, wato ga abin da yake na shari'a. Duk abin da shari'a ta yadda shi, shi za ka yi umarni, wa na yi kaza, wa na yi kaza. Wanha anil munkar, ka hani, ka hana shi daga mummunan abu wanda shari'a ba ta yadda da shi ba. Ka hana shi daga mummunan abu wanda shari'a ba ta yadda da shi ba. Wasbir ala ma asabak, kuma ka yi haƙuri in ka fara, wato abin da ya shafe ka, bi sababil amri wal ma'ruf, wato sababin wannan umarni da aikin alheri ko hani daga abin ki. In ka yi wannan ba wani, wato in ka ga wani abu ya same ka, ka yi haƙuri shi ma. Inna zalikal mazkur, wayancin da aka ambata, min azmil umur, su ne muhimmai na al'amura, ai ma'azumatiha allati ya azumu alaiha li wujubiha, wanda ake ba da hankali, a mai da hankali akan saboda wajibcin su. Wa fahima min zalika, an za a fahimta a cikin wancan wannan, anna man lam yuqaddim nafsahu bil amali, wanda bai gabatar da kanshi wajen aiki, la ya izu gairahu, ba zai yi wa'azi ga wani shi ba. Wato shi bai abin kirki ba, to kuma ya zai ce wani kuma ya abin kirki? Wa anna al'amra bil ma'ruf, kuma umarni da aikin alkhairi, wa nahyi anil munkar, da hanyar ga abin ki, fardun, wannan farillun kifaya ne, farilla ne, amma wani ya ɗai sama wani, fi kayanil umma, wajen tsayuwar al'umma. Wala budda liman qama bihi, ba makawa wanda ya tsaya zai wa'azi yana shirye da al'umma, ba makawa gare shi minat tahammuli, wato ɗaukan nauyi na haƙuri, wa sabr, da haƙuri, ala azan nasi, akan cutarwa al'umma, mutane. Allah taimake mu. Sun malabu da min tasfiyatul batin, bayan wannan kuma dole ne a tsarkake wato ɓoye zuciya kenan. Wa huwa qawluhu, shine abin da Allah yake cewa:
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Wala tusair ko wala tusair khaddaka linnas, kada ka karkatar da kanka ga barin mutane, wato ka riga juyar da kai kenan. Ai la tamil wajhaka anhum takabburan, kawai ka za ka wuce mutum juyar da kai, ba ka yi da san ganin ku ba ruwan shi da wato, amma yayi wannan dan girman kai, to kada kai wannan. Kar mutum ya kalli mutane a wulakanci kenan. Wato mutane ba abin wulaƙanta ba ne, in ji Allah. Saboda haka wala tusair khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha, kuma kai kai tafiya akan ƙasa kana mai alfahari, kana farin ciki, farin cikin amma na alfahari, kana takama, kai kai ka abin nan, to kai ka san baka iya huda ƙasa nan da yanda wani guri inda aka kawo. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin, Allah bai san dukkan mai takama, amma mutabaktarin, yana yi da wato fi mashi, yana takama a tafiya shi da yake yi don yana jin shi wani abu ne. Fakhur, mai yawan alfahari, alan nasi, akan mutane, bi nafsi, ga kanshi, wato ga alfahari ga takama, ko ya takama ko ya alfahari ma kawai, ya zunnu anna isbayul ni'am, yana zamman ni'imar da Allah ya bashi a duniya ta duniya, min mahabbatin lahi ta'ala, yana ganin wannan aiso ne na Allah. Wato kamar wanda an bashi ni'ima, an bashi dukiya a duniya, zai ɗauka kamar wannan son Allah shi yake so. Kun san ana yin haka a cikin, ko da ke nan duk talakawa ne, mu ba ruwanmu. Amma ai ana yi kuga ko a samu wani sai ga Allah ya bashi kuɗi kamar zubowa, kamar ya yake ma yana samun kuɗin, ga su nan, ga su nan, kuma zuwa suke ba su fasawa. To wannan in bai sa'a ba, shaidan sai ya zo ya ƙawata mashi wasu fa abin da ya ce shi fa ya zama wani abu kaza kaza. To irin wannan kada ya kai shi. Allah ya kiyaye, Allah ya sa kan mu samu musulmi masu irin wannan.
Amin.
Allah ya shiryar da su, kada su yi mana irin wannan. Domin in ya kai irin wannan, yana takama, yana alfahari ga mutane, to.
To wannan zai kai shi kuma wani irin matsayi. Wazalika min jahalihi, amma yayi wancan ya faru ne saboda jahilcin shi. Fa inna Allah asbagha ni'amahu ad-danawiyya al kafir, Allah yana yalwata ya gwagwaba ya gwabanta wato ni'imar shi akan a nan duniya, amma akan kafiri. Yanzu ba gashi ba ana cewa wani wa ba Bill Clinton ba ya sun shi Bill Gates ba arna musulmi ne?
Bill Gates.
Ba musulmi ba ne, amma Allah ya ba shi dukiya, yanzu ya koma shi ma dukiyar ta zai mashi musiba. Dama haka take, yana nan ya rasa yadda zai yi ko kuma bai rasa yadda zai yi ba, yana nan yana harkar shi. Amma su ma kafiran suna ta cewa ya ja wannan corona ma da ake yi ana zargin shi saboda kuɗin shi, kuma yana nan an ce yana shirye-shirye dai duk dai neman kuɗin yake, har yanzu bai gama neman kuɗin ba. Duk abin da yake kawai neman kuɗin yake. Kun ga wannan wahala ne, amma dai ga ni'ima, ga kuɗi Allah ya bashi. Tunda Allah yana ba kafiri wannan kuɗi, kai dan Allah ya baka, kai kuma ka ce za ka yi wannan abin nan, ai ba daidai ba ne. Alkafir jahil, kafiri wanda yake mai jayayya. Fayan bagi lil mumini, ya kamata ga mumini Allah ya takabbara ala ibadi, kada ya yi girman kai ga bayin Allah. Mumini in Allah ya bashi kuɗi, duk yanda ya baka kuɗi, to kada kai girman kai akan yan uwanka musulmi. Allah ya taimake mu.
Amin.
Na'am.
وقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Waƙasir fi mashika, tafiya da kake yi ka riƙa tafiya matsakaiciya. Ai tawassuɗin fihi baina dabibi wal isra'i, ba kana yin gudu-gudu ba, ba kana tafiya kuma kamar kana rarrahe, wato kamar kana jan jiki. Wa alaika bis sakina, abin da ya kamata kai yaro, kai ɗan ɗana, ya zama kana da nutsuwa, wal waqar, da kuma tabbata akan nutsuwa. Wa ghadud min sautik, kuma ka rufe sautin ka, ka yi shi matsakaici shi ma. Inna ankaral aswati, sauti wanda Allah bai so mafi muni, aqabahuha, wanda yafi muni, la sautul hamir, wato sauti irin na jaki, wallahi yayi muni. Awwaluhu zafirun, farkon shi za ya zo fara ƙasa ƙasa, wa akhiruhu shahiqun, ƙarshen shi kuma shahiq, wato ya fara ya je ya kai da ha da yawa. To irin wannan kada kai irin wannan, in ji Allah. Fafi tu'zi ko fahiya tu'zi uzunin jalisi, wannan irin murya ha mutum ya ta maganganu ba su da kan gado a wajen mutane, zai cutar da wanda yake zaune ba jin daɗin irin wannan magana. Wata bayyana khiffatul aqali, kuma yana nuna wato mutum kuma bai cika hankali ba. Ka zo kai cikin mutane ana magana, amma kai ka zo wa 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 wa, to ku dai wannan baya da kyau, mutum ya riƙa magana matsakaiciya. Wal ma'ana kun mutawassidan, abin da ake nufi ka zama matsakaici fi mashi ka wajen tafiyar ka, kana tafiya a hankali cikin nutsuwa. Wa fi kalamika, magana kama kana yi wadda za a fahimta a cikin hankali. Wa fi kalamika ko fala tu'zi ahadan, kar ka cutar da kowa da maganarka. Wala ta tasimmu bi sifatin ari, kar kuma kar ka shiryar da wato ɗanka ko wani, kar ka siffantu da siffa irin ta tsiraici, kar kai wannan. Kun san wannan samma, wato kamar kar ka ba da kafa ne irin ta siffa irin ta tsiraici. Kamar kun ga masam irin ko kafa ake nufi daga kafa dai, kar ka ba da kafa ta hanya wanda ake ba mai kyau ba. Dan kun ga ai masam ba shine ba irin abin jikinmu nan, inda ake inda jibi ke hitowa, ko inda kaga za ga wani lokacin zuba na fitowa, ta ina take fitowa? Ta masam, ta wannan kafa. Kuma ko kayi wanka ko kayi wannan abu, kuma ina ne ruwan ke ake daukewa? Ta masam, wannan dai shine wannan kafar. Don ya asin bi sifati ari. Huna akiru kalami Luqman al-Libni, nan ne ƙarshen maganar Luqman ga dan shi. Wa qad ishtamala al-aqidatu sahiha, ta taro aqida mai kyau, wa hifzu huquqin nasi, da kiyaye haƙoƙan mutane, wa husnul adabi, da kyakkyawan ladubba.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, to mu alhamdulillah ne Allah ya ba mu laifi. To yanzu wannan da aka yi mana yau, Ai ana cewa wai yaron Luqmanu ko? To ai ba ai mu aka yi mawa. Yanzu duk ku duba abin da Allah ya ce a wannan tsari, kar ka zo ka raina mutane don Allah ya baka arziki. Ko da yake can tarbiyyar mata faro da yaro tun daga farko, kada kai kaza, kada kai kaza, wa'annan abubuwa da aka lissafa. To yanzu mu ya kamata kenan mu ƙara ɗaukar 'ya'yanmu, in dai da muna ɗan yi kaɗan kaɗan, to mu ƙara. Kuma wa'azi mu ma mu mai da hankali, shi ma dai duka abubuwa ne wanda an riga an yi mana. Allah ya sa mu gama lafiya. Mun fahimci karatun kai, an yi wa'azi, an yi wa'azi in dai mun ɗauka, in dai mun ɗauki wannan, ya sunan shi, na Lukman, malam ya yi ma ɗan shi tarbiyya. Kuma ku duba haƙƙin iyaye, yadda aka ba labarin haƙƙin iyaye, dama an san shi, amma dai har yanzu a ƙara tuna maka abin da ka sani, wa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minin, wanda dama ka sani, idan aka ƙara tuna maka haƙƙin iyaye, a tsare shi yadda ya kamata. In aka tsare haƙƙin Allah, haƙƙin Allah ko dama tilas ne ka tsare haƙƙin Allah. Rashin tsare haƙƙin Allah da yawanci shi ya jawo mana abubuwan da suke faruwa gare mu. Allah shi yadda mu kuma mu ta addu'a. A wani irin abin nan magana, an ce wata ƙasa ko wasu ƙasa sun yi wani abu wanda ana ganin kamar nasu ya yi tasiri. To mu ba mu yawa abin kuma ba wai gaga gare mu ba. Wato kamar wani Murtaniya suke cewa, sai aka ce kawai da wannan corona ta zo, su can da yake yawancin duka duk musulmi ne, aka ba da umarni kowanne malami, duk kowace makaranta, kowanne guri, a tsaya a yi ta karatun Ƙur'ani kawai. Sai a haɗu a yi ta karatu, suna ta yi ana wannan corona ɗin ta. Amma yanzu an ce yan kala ko 30 ba su kai ba har yanzu wani su samu corona ɗin. Kuma yanzu sauran ɗaya ne aka ce yake da ita, sauran da su mulki. To wannan ana ganin kamar addu'ar da suka yi ɗin nan ta karanta Alƙur'ani, domin an ce ai dama maganin wannan, maganin kome shine kawai ka yi da kalma ta Allah ko. To ina jin wannan shine dai malaman suka bi wannan Ƙur'ani kalamun layi ne, da shi kuma zai maganin komi. To sun yi amfani da wannan aka ce, ni ma ji ne yawa ta, amma kuma tun da jin ba na mugu ba ne, an ce ne sun yi amfani da hanya mai kyau kuma sun samu nasara. To mu ko ba za mu iya ba. Yanzu yadda muke ta magana, muke cewa a istighfari ɗin nan, har ni nan da yake ni dai kamar abin da ya kamar dan ne abin har cewa nake wallahi tallahi ban da shakka, na san magana Allah ce, kuma da gaske ne. Allah ne ya ce ba zai mana azaba ba. Ya ce wallahi wa ma kana mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce ba za yi musu azaba suna istighfari. Shin wai da wasa ne? Wallahi ba da wasa ba ne. A ce da za mu da a ce tun lokacin da muke yan wannan maganar muka fara aka fa Allah ya sa a ce mutane sun yadda, sun gane kuma da gaske ne ake ta istighfari ɗin nan. Ko ina ka je istighfari, fa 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 istighfari, ko kuma a haɗu wuri guda, in ma haɗu za a yi tun lokacin ana istighfari. Allah ga in aka istighfari, aka istighfari, Allah mu bayinka ne, yayan bayinka ne, Allah muna roƙonka, Allah kai mana maganin wannan bala'i, Allah ka kauda mana da wannan. Kuna tsammanin Allah ba zai karɓa ba? Wallahi Allah zai karɓa. To ba mu yi ba istighfarin nan, mu yi shi a ce a zo mu nawa ne nan? Mu 10 ne. To mu 10 na a ce kowa ya 1000, an yi nawa? An yi 10,000. Eh, shi ke ne mu ce to Allah ka kauda mana da wannan bala'i. Muna ga tsammanin Allah ba zai kauda shi ba? Wallahi muna wasa ne. Wannan dan misalin da wancan ya yi mana a cikin magana na wata ƙasa can, to wallahi da mu kai ko garinmu ba hunto bace nan, ko nan garinmu a ce an yadda kowace anguwa an yadda a tsaya a ta istighfari, a tara mutane, tara wani irin, amma yanzu kun san ba tara mutane yanzu, amma kai can, kai can ku je, amma a raba, a yi a haɗu, a ce a samu a yi 100,000.
Wayancan 100,000, wayancan 100,000, wayancan 100,000, istighfari. Allah, Allah kai muke roƙo, Allah wannan bala'i ya ishe mu, ya Allah, ya Allah kai ne Allah, kai ne mahaliccin kowa, kai ne mahaliccin komi, Allah kai ne mai tsarewa, Allah kai ne mai shiryarwa, kaza kaza. Duk wanda a samu ƙwararru wanda suka iya roƙon Allah su gabatar da irin wannan mai kama da huɗuba ɗin, mai kama da Allah, Allah ya yi mana kaza, Allah ya yi mana kaza. Kuna ji Allah ba zai karɓa ba? Wallahi Allah bin da Allah ke so kenan. Ka nuna kai bawa ne, ka nuna kai bawa ne, shine mai shi. Ka ce Allah kai ne, ni ku bawa ne Allah, kai ne mai arziki Allah, ni ku matsiyaci ne. Eh, ka nuna ma Allah haka, shi Allah ya sani, shi yayi ka. Saboda haka amma da kawai ne ce a to da kyau, da kyau, da shi kenan ya karɓa ya biya. Shi kenan za a yi mana amin, a yi mana, a ba mu, a yi mu samu nasara. Amma mun kasa, mun kasa komi, sai dai surutu. Wani sai mu je muna cewa ai kaza kaza, sata kuɗi aka yi ko kuma da kaza kaza ne, daidai labarai mara kan gado. Akwai nan kuma yanzu Kano, Kano nan kasanmu ana nan yanzu cikin irin wannan. Nan mu ma muna ciki, amma dai ai da sauƙi. Eh? A ce ba ka fitowa daga gidanka, to an ce ka fito daga gidanka din, rana ɗaya da aka ba da an ce wajen mutum nawa ne suka mutu. Kwanaki da aka ce an ba da kafa ne, an ce a fito a zo ya ce fa ne, to sai aka yi ta mutuwa kuma. Wai cunkoso, kishin ruwa, wane ne a wannan ɗan cunkoson da aka yi? To yau ma an ce za a yi, Allah ya fishe su lafiya. Yau ma an ce za a ba da damar, amma an ce shi gwamna ya ce sai dai yan tumatir ya ba dama, su yan ran kasuwa sun ce ba su yadda ba. To sai a san Allah dai kyauta. Mu ne masu addu'a wallahi, ko Kano ta mu ce, yan uwanmu ne musulmi, Allah ka sauƙaƙa musu su ma. Allah kuncin da suka shiga Kano da yawan kashe mace-mace da ake ganin kamar ba abin nan ba ne, Allah kai maganin wannan abin. Allah ka tsare mu daga kowane irin shari. Ba Kano ba, dama inda muke fara addu'a mu ce garinmu, sai mu ce jihar mu, sai mu ce Najeriya. To yanzu duka muna addu'a baki ɗaya. Wannan jiha tamu ta Katsina, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya kare mu daga dukkan sharura baki ɗaya. Wannan ɗan abin da ya samu wayanda suka kamu da wannan cutar, Allah ya warkar da su. A wayanda ba su kamu ba kuma Allah ya tsare su. Mu da muke yanzu ba mu kamu ba, ba a ce mun kamu ba, to Allah ya kare mu kan mu samu kamuwa. Ai shi kenan, ina gani ya addu'a. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.